Alfuad Islamic Research Center ta fito da wasu sabbin tsare-tsare don taimaka ma tsarin lafiyar ku da tsara ku akan abin da ya shafi magungunan gargajiya na addinin Islama. Ke farin cikin sanar da daukacin al'ummar da ke hudda da ita sani cewa wannan shahararriyar cibiya da ta yi fice wajen kawo muku magungunan gargajiya da addinin Islama ta mai da magungunan ta na ruwa irin na zamani don sauƙaƙa masu sayan magunguna a wannan cibiya. Ta ce wannan tsari zai taimaka wajen inganta lafiyar ku da ma samun sauƙi wajen shan magani. Wannan cibiya mafarkinta shine ya za a yi ta faranta ma ɗaukacin al'ummar da ke hudda da ita domin tsari da tsare-tsare akan abin da ya shafi inganta lafiyar ku. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce ta kware wajen bayar da magunguna daban-daban na abin da suka shafi rayuwarku, wanda suka hada da na ciwon sanyi, ciwon suga, ciwon kansa, hawan jini, ina masu ɗauke da cutar nan ta HIV AIDS, ina maza da mata masu matsala kan abin da ya shafi haihuwa. Garzaya wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wanda take da babban ofishinta a cikin garin Kanon Dabo, tana nan a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite da ke cikin Kanon Dabo. Take kuma aika magani a ko'ina a faɗin Najeriya. Take da wani katafaren reshe da ta buɗe a cikin garin Maiduguri. Suke da kuma babban wakili wanda zai kai maka magani har gida. Wannan cibiya tana da babban ofishinta a jamhuriyar Nijar a cikin babban birnin Niamey, inda daga nan ne ake aika magani a duk inda kake a cikin jamhuriyar Nijar.
Kai, Sadiq, shi Aisha ta ban mamaki. Na yi mamakin ganin halin da matarka ta shiga.
Dole za a samu kawo, ni na san za a samu. Saboda na san dama haka za ta iya faruwa. Abin da na gudu kenan, abin da na dinga jin tsoro kenan. Faruwar hakan kuma gashi abin da na guda shi ne ya zo ya faru.
Sadiq, na yi mamakin tarbiyyar Aisha. Dama ashe so yana iya canza mutum tunani idan an ce kishi ya shiga. Wallahi gani nake yi ai da na gaya mata kawai za ta amince.
Kawo, Aisha za ta iya aikata komai a kaina. Za ta iya rasa komai a kaina. Za ta iya rasa rayuwarta a kaina, na sani. Wallahi za ta yi abin da ya fi haka a kaina, na sani. Saboda Aisha kishinta daban ne. Ta bambanta da sauran matan duniya akan kishi Aisha. Ni yanzu tsoron ma da nake ji shine kar ta je ta kamu da ciwon zuciya ko kuma makamancin wannan.
Ka
To yanzu kawu ya zani, menene mafita akan wannan al'amari?
Mafita, Sadiq.
Ina zuwa haka ake ta sauri?
Kuma zan je unguwa ne.
Ina?
Sirri ne, amma idan na dawo zan faɗa miki.
To shi kenan, a da lafiya.
Amin, Allah ya sa.
Yawa Anisa. Ina fatan dai ba wani abu ne mara daɗi.
A'a, Umma, wannan abu ne mai kyau zan je in yi, kuma ki zuba ido ki sha mamaki.
To shi kenan. Allah ya kyauta, sai kin dawo.
Umma, baki ce na yi kyau ba.
Kin yi kyau. Shi kenan. Allah ka karkato min da hankalin 'yan nan ta amince da Anwar a matsayin mijinta.
Hajiya Anisa kenan, manyan gari. Ya na ganki kadai ana haka?
Wallahi na zo wajen mutumin ne, kuma ka gama na yi saurin zuwa na ga har yanzu bai ƙaraso ba.
Sadiq kenan, Sadiq manya. Sai jirgin sama kenan, masu masoya da yawa. Amma ni eh mana. Anisa manya kenan. Ni ko da zan baki shawara ai da kin yarda da haka.
Bana buƙata, ka bar ni kawai yanda ka gani.
Me yasa to?
Saboda ban yarda da kowa ba a soyayya ta sai ni kaina.
Kin ga Anisa, kar ki yi haka.
Kar ka shiga rayuwata malam, domin ni ban gayyace ka ba.
Allah baki haƙuri. Kin ji? Sai an jima. Sai an jima.
Amin.
Wahalalliya. Kin bacci a gida.
Kar ki sake ki zage ni. Wallahi yanzu na san miki ɗan banzan duka.
Ko a baya da kika gwada baki yi nasara ba. Wannan shi yake tabbatar miki da cewa ni ce mai mukullin zuciyar Sadiq. Dan ke ko a 'yar aiki ban ji a raina zan ɗauke ki ba.
Zancen banza, zancen wofi. Iska na wahalar da mai kayan kara.
Wallahi na ci alwashi sai na koya miki hankali kamar yadda na koya miki.
Ke yarinyar nan, wallahi sai na nuna miki cewa ruwa ba sa'an kallo ba ne.
Kai, me haka? Me haka? Me haka?
Kaga malam, babu ruwanka, ni bana so ka shiga sha'anin da ba naka ba.
To shikenan. Kin ga, ku zo mu ci sama, ku zo ku biyo ni. Ku zo mu je.
Wayannan hotunan sun yi kyau sosai.
Sun yi kyau sosai. Kiranka take.
Da Allah rabu da ita.
Me yasa?
Saboda haka ne ya dace da ita.
Wulaƙanci ba halinka ba ne.
Me kike nufi?
Ina nufin ka ɗauka kawai.
Ba zai yiwu ba. Ba zan taɓa cin amanarki a gaban idonki da kuma bayan idonki ba. Ba zai yiwu ba, Aisha.
Na ci alwashin sai na ga bayan Anisa. In ya so ni ma a kashe ni.
Aisha, a'a, kar ki saki ki haka. Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Ki bar ni da ita, ni zan yi maganinta.
Ina za ka?
Zan je ofis wajen aiki.
Babu inda za ka je. Dan na ji a jikina tana ofis a yanzu haka tana jiran ka. Kuma na san zaman jiran ka take.
Ya kamata ka fahimci damuwata.
Haba Aisha, me kike so ki gaya mani? Shikenan yanzu ba zan fita ba sai in zauna a gida saboda ina gudun ɓacin ranki? Dole na fita na je ofis na yi aiki domin na gudanar da abin da yake da muhimmanci.
Ok, ni ba ni da muhimmanci kenan a gurinka ko? Ai gwara da ka gaya min. Ni dama na san akwai wacce take zaman jiran ka, wacce take da muhimmanci a gurinka. Shi yasa kake ta rawar jiki ka tafi ka bani. Sadiq! Sadiq! Wayyo Allah na. Na shiga uku. Me yake shirin faruwa da ni?
Zuciya ta kasa ta jure. Alhikima cibiyar magunguna, zance ake ta zagaye duniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi jama'a. Mun shigo cikin garin Maiduguri ko mun samu karbuwa a gurin, domin kuwa muna yin ayyukan da jama'a suke so. Da wannan muke kira ga al'umman jihar Borno, Alhikima ta zama taku.
Wannan haka yake, al'ummar jihar Borno, cibiyar mu ta Alhikima a shirye take tsaf domin ba ku gudunmawa akan kowace irin larura da ma jinyoyinku wanda kuka sani da wanda ba ku sani ba. Amma fa ku sani, wannan cibiya ta Alhikima ba ta yawo da magungunan ta a mota ko kuma a bero. Ana samun mu ne a ofis ɗinmu da yake cikin garin Borno, ko kuma wannan lambobin waya da kuke gani ga mutanen da suke jamhuriyar Nijar da kuma tarayyar Najeriya. Muna aika muku magani a duk inda kuke, kai da ma wanda suke sassan ƙasashen duniya. Alhikima tana aiki ne domin al'umma. Muna godiya.
Najeriya da ƙasashen ƙetare. Alhikima Medicine. Alhikima ta dire ta gangare. Alhikima Medicine. Afirka yanzu kam ta ɗan ɗare. Alhikima Medicine. Duka nahiya ko ina mun zagaye. Alhikima mun zamo game duniya. Alhikima cibiyar magunguna. Zance ake ta zagaye duniya.
Nana.
Sunana ne.
Me ya kawo ki nan?
Abin da ya kawo ki shine ya kawo ni.
Ko kina nufin Sadiq?
Kin yi mamaki? Ai ba a mamaki a sha'anin soyayya.
Ƙarya kike yi. Wallahi ƙarya kike yi, munafuka algunguma. Sadiq nawa ne ni kaɗai, kuma na tabbata ba abin da zai yi da ballagazar mace irin ki.
Anisa, ina son ki san wani abu. Ba a sanin maci tuwo sai miya ta ƙare.
San da zuwa mijina.
Barka da isowa rabin raina. Ni ce masoyiyarka ta ɓoye, kuma a yau na ci alwashin bayyana kaina a gare ka, saboda ina da yaƙinin cewa ni ce zan zamo matar aurenka.
Barka da zuwa farin ciki na. Kawo jakan nan na riƙe maka don ba na son ka dinga shan wahala.
Kai kuma ka ja wannan tsohuwar guzumar kunne ta fita daga sabgarka. Wallahi idan baki fita daga sabgar shi ba, sai na ajiye miki mummunan tarihin da har abada ba za ki taɓa mantawa da ni ba.
Kar ki kuskura ki aikata kuskuren da zai kai ki ga lahira ba tare da kwananki ya kare ba.
Ƙarya kike yi, ni ce zan mallake shi ta kowane hali.
Da za ki iya aikatawa, ai da tuni kin yi. Ki bar ganin ina raga miki darajar yayarki. Wace dalilin ta na san Sadiq kuma na ara mata shi.
Kuna ba kanku wahala, ni ce zaɓin shi kuma da ni kaɗai zai zauna.
Da Allah ya isa. Kun ga ba zai yi kuma yi da mana guri dandalin rigima ba. Mu nan kasuwanci muke a nan gurin. Zan gaya muku gaskiya.
Kaga, idan ana magana da wanda suka isa, kai shiru ya kamata ka yi. Don ba kowa ba ne kai face ɗan shara.
Okay.
Awwal.
Na.
Don girman Allah ka kira mun 'yan hizba su raba ni da su.
Yanzu ko zan je in kira wasu.
Ba 'yan hizba ba, ko duniyar sojoji za ka ɗauko, sai dai ka ɗauko. Amma babu abin da zai sa in janye akan ƙudurina face dalili guda.
Mutuwa ce kaɗai zai raba ni da kai. Ita ma sabida ba ni da ikon dakatar da ita ne.
Ni kuwa ko mutuwa ina fata ta ɗauke mu tare. Domin cikar masoya shine su ajiye tarihin da ba za a taɓa mantawa da su ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan. Ga ni nan. Ku cinye ni. Ko kuma ku kashe ni. Ku cinye ni nace. Ku cinye ni.
Ba za ka mutu ba, Sadiq, har sai lokacin da burinmu ya cika.
Ke kuma wace ce?
Ni ce zaɓinsa, mahaɗinsa, matarsa, kuma uwar 'ya'yansa. Ku kuma sunanku ƙaddararsa. Sadiq, ina so gobe-goben nan a ji a ɗaura mana aure. Domin ka nuna ma wa'annan kutakan ba su da wani daraja da muhimmanci a idonka, ni kaɗai ce taka.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta sangare ce, ƙwaƙwalwa ta fahimta ta ki ta tantance, ga idanu sun fusatawa za ya magance, ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace, wagga gobarar daji walla illa ce. Duniya hayaƙinta babarin ta riba ce, wa yake ganin wannan za a lamunce, tunda dai zumunci tilas ba za a daina ba.